Bismillahirrahmanirrahim. Shaiɗaniyar Suruka. Babi na 29. Ya dinga sharara min mari ba tare da ya tsaya ya ji ƙarshen zancen ba. Ƙarshe ya biye wa ƙanwarsa zai sake ni. Wata shari'a sai a lahira, wallahi ban yafe ba. Ta faɗa cikin kuka. Salha ta ce, "Ok, ya isa haka auta, bari kukan. Allah ya kyauta ya kuma bayyana wa 'ya'yanta gaskiyar wace ce mahaifiyarsu." Sa'ada ta ce, "Amin ya Allah, wannan shi ne burina." Salha ta samu ta lallaɓa ta saki jikinta kafin ta wuce gidan yayanta Mubarak ita da Aira. A can kuwa Yusuf da ya gaji da kiranta bata ɗauka ba ya tura mata message. Ikram ta haihu, nan ma shiru bata tanka masa ba. Sosai ya ji ɓacin rai. Sai ƙarfe 6 na yamma Lubna ta farka daga baccin gajiyar da take. Wanka ta yi ta rama sallolin da ake binta. Lokacin magariba ta yi. Ta yi sallar magariba ta shirya tsaf ta fito farfajiyar hotel ɗin shan iska. Fita ta yi wajen hotel ɗin tana dube-dube har ta ci karo da wajen siyar da layi. Ta siyi abinta na Airtel, ta sayi katin 1000 ta loda ta koma hotel. Data ta siya tana shiga WhatsApp ta ga saƙonni yana shigowa ta ƙyalƙyale da dariya ta ce, "Na san ta yadda zan ɓullo wa lamarin ki Murja kafin na tunkare ki." Ta faɗa tana shiga contact ɗin Murja ta tura mata. "Hello my love, ya kike kwana biyu ko nema na ba ki yi? Zo mu yi video call please, wallahi begenki nake yau soyayyar ta motsa." Ba ta online, Lubna ta ja tsaki ta ce, "Zan kama ki a hankali nan da jibi kafin kuɗina ya ƙare." Kiran Abdulrahman ta yana ɗauka ta ce, "Ka kira ni, wannan ce lambata ta Najeriya." Tana faɗin haka ta katse kiran Raudat ta taɓo ta WhatsApp. Ikram daga asibiti ana sallamar ta can gidan Yusuf wajen Murja suka wuce. Zuwa dare kaf 'yan uwa Adam na nesa da na kusa sun kira ta sun mata barka. Ta ɗauki hoton baby ta tura wa Adam. Murja sai nan nan take da Ikram da bebinta. Mairamu maman su Mahmud ta zo ta ce ita za ta yi zaman jego. Murja tana wajensu har ƙarfe 11 na dare suna hira. Sai da Ikram ta yi barci tana Mairamu sallama ta tafi bedroom ɗinta. Tana shiga wanka ta yi shirin barci ta kwanta tana latsa wayarta. Lambar Zinatu ta danna wa kira. Bugu ɗaya na biyu Zinat ta ɗaga da sallama. Murja ta amsa cikin sakin fuska ta ce, "My Zinat, kin ji ni shiru ban kira ki ba kwana biyu yau ko?" Daga can Zinat da take zaune a ɗakinsu ita da ƙanwarta Nana tana karatun littafin addu'o'i. Ta ce, "Mommy, ina wuni, wallahi ba komai, ya gida?" Murja ta ce, "Alhamdulillahi, ɗiyata ta haihu yau da rana ta samu 'ya mace. Nana Fadima." Zinat ta ce, "Masha Allah. Allah Ubangiji ya raya ta ya sa cikon musulunci ce. Allah ya sa ta yo koyi da mai sunanta. Wajen ina ne gidan? Insha Allah zan je na yi barka." Murja ta ce, "Allahumma amin ya Allah, na gode my Zinat. Ai nan gidana ne, shekaran jiya da kika zo tana gidan yayanta, daga Maiduguri ta zo haihuwa." Zinat ta ce, "Ok mommy, zan shigo gobe da yamma saboda ina da kitson amare biyu, sai na kammala zan zo." Murja ta ce, "Na gode, Allah ya miki albarka, ina jiran ki idan kin zo za mu yi magana akan wanda kike so da kuma ɗana Fadil. Wallahi ɗazu ma da ya zo ganin baby ya min maganar ki, wallahi da gaske yake my Zinat." Numfashi Zinat ta ja ta fesar ta ce, "Ok mommy, na gode da dukkan kulawarki. Sai na shigo ɗin insha Allah." Murja ta ce, "Ina jiran ki, idan za ki shigo ki kira ni, bye, sai da safe." Zinat ta yi godiya tana bin wayar da kallo ta lumshe idanuwanta. Tana ganin fuskar Yusuf yana mata murmushi. A hankali ta ce, "Allah ka min maganin damuwata ka bani Yusuf matsayin mijina." Murja tana katse kiran ta kunna data da saƙon Lubna ta fara cin karo. Tsaki ta ta tura mata. "Ni ma ba ni da lokacin ki yanzu ƙaramar 'yar iska, kin gama yawon banzan da matan banza, yanzu kin dawo gare ni kuma?" Tana tura mata Lubna tana online tana watsewarta da Rauda hirar batsa suke. Tana ganin saƙon Murja ta tura mata. "Hmm, ƙila ke ma daga watsewar kike, ke da surukarkin nan. Kin san wani abu? Gobe akwai macen da za ta shigo Gombe. Na ba da saƙo a baki, za ki iske ta hotel ɗin da za ta sauka. Zan baki adires ɗin hotel ɗin idan ta shigo, saura ki ci amana ta ki biye mata ku yi baɗala. Don na san cin amana baya miki wuya tunda kin ci amanar ɗanki ma." Murja tana dubawa bata maida mata amsa ba ta sauka daga online, baki ta ciza ta ce, "Ok Lubna, da ƙasa ɗaya muke tonon asiri za ta min ko? Ai kuwa wallahi da na ga bayanta, don akan wannan magana ba na saurara wa ko uban waye. Sa'ada ma ta rufa wa kanta asiri ne da ta saka wa bakinta linzami. Kuma sai na je hotel ɗin idan yarinya ta min ba mai hana ni holewa da ita. A to." Ta faɗa tana kashe wayar baki ɗaya ta kwanta cikin ɓacin rai. A daidai lokacin kuma Saratu ta kira ta wayar ba ta shiga. Cikin shirin bacci Yusuf yake zaune a falonsa yana faman kiran Sa'adatu ba ta ɗauka.
Kira na huɗu Sa'ada cikin barci ta ɗaga a kufule ta ce, "Wai don Allah mene ne? Me haka? Me kuma haɗina da kai? Daren ma ya yi ba za ka bar ni na huta da kira ba?" Yusuf ya furzar da iskar bakinsa tare da jan wani dogon numfashi. A natse cikin kwantar da murya ya ce, "Mai Hayati, tambaya kike na meye haɗina da ke? To ki nutsu mu yi magana, duk na san borin kunya kike ba wani abu ba. Kin zagi mahaifiyata kin tozarta ta, amma har yanzu ina son ki ban sake ki ba. Magana ta gaba, ki bi a hankali, kin tafi da cikina a cikin jikinki. Na san da shi, dakta ya faɗa min." Wani irin ihu Sa'ada ta fasa tana faɗin, "Wallahi ƙarya ne. Wayyo Allah Abbi, Anna, Yaya Sharif ku zo ku ji, wallahi idan akwai sai na zubar da shi ko da zan rasa raina." Ta faɗa cikin ƙaraji tana sakin kuka, wanda hakan ya janyo hankulan 'yan gidansu baki ɗaya. Suka nufo ɗakinta a guje, har Sharif da yake ɓangarensa. Cikin kuka da ƙunar zuciya ta ci gaba da cewa, "Wallahi ba na son ka ba na ƙaunar ka, don haka ba zan haɗa jini da kai ba, idan har akwai cikin nan sai na zubar da shi kuma dole sai ka sake ni." Ta faɗa cikin zaucewa tana kuka. Yusuf da mugun mamaki ya zare wayar daga kunnensa, ya zuba mata limsassun fararen idanuwansa wanda suka canza kala saboda abin da Sa'ada take faɗa masa, za ta zubar masa da ciki. Idanuwansa ya lumshe cikin wani irin mugun yanayi da ɓacin rai. Shi da tun da dakta ya masa bayanin cikin shi ya sa ya sassauta mata. Yake kiranta yana lallaɓa ta amma ba ta ɗauka. Ya ta ɗauka tana masa rashin mutunci, har tana ikirarin zubar masa cikinsa ɗan sunna. Cikin ƙunar zuciya shi ma ya ce, "Ok haka kika ce za ki zubar min da ciki saboda ƙiyayya? To idan kin fasa kin ƙi Allah da manzansa. Na daina takura ki ko kiranki. Idan Allah ya ƙaddara ɗana ko ɗiyata su taka ƙasa su shaƙi iskar duniya, ke ba ki isa ki masu wani abun ba." Ya faɗa yana katse kiran tare da jifa da wayar nan kan center table. Ya miƙe tsaye cikin wani irin bala'in ɓacin rai. Yana huci ya nufi firij. Ya buɗe ya ɗauko gorar ruwa mai sanyi. Ya ɓalla murfin ya kafa bakinsa. Sai da ya kusa shanyewa ya ɗora sauran saman firij. Ya juya ya nufi bedroom ɗinsa. Ko ta kan wayar bai bi ba. Anna da Sharif har rigai-rigai suke wajen isa gaban Sa'ada. Sai dai Abbi ya riga su isa wajenta. Lokacin ta yi jifa da wayarta tana kurma ihu. Kamo ta yi tare da girgiza ta ya ce, "Sa'ada lafiya? Ki natsu ki min bayani mai ya faru." Runguma fafanta ta yi tana sake ƙara sautin kukanta ta ce, "Na shiga uku na Fafa, wai ka san mai ya faru? Yusuf ya ce cikinsa gare ni, dakta ya gaya masa, wallahi ba na so. Ba na son haɗa jini da azzalumar uwarsa, don Allah don Annabi Fafa. Mu je asibiti yanzu a yi min gwaji a gani, wallahi ba na so ba na ƙaunar cikin." Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mas'ud ya rungume ta yana buga bayanta cikin sigar lallashi ya ce, "Ok na ji, shiru Sa'adatu sa'ar mata, me duk na ɗaga hankali haka akan ciki? Ɗan sunna ne fa, ki yi haƙuri Sa'ada, yanzu dare ya yi, gobe da kaina zan kai ki asibitin. Insha Allah auta, ki natsu, kukan ya isa haka. Wai duk me ya kawo haka tsakaninki da Yusuf ɗinki?" Cikin shashshekar kuka tana sake shigewa jikinsa ta ce, "Kawai ba na son sa, ba na son zaman aure da shi ne." Baki ya rufe mata ya ce, "Subhanallah Sa'ada, mai yayi zafi haka? Ko ma meye kar na kuma jin kin furta wannan kalmar daga yau. Yi haƙuri ki kwanta kin ji auta. Da safe za mu yi magana." Cikin kuka ta ce, "Fafa, cikin ne ba na so." Sharif ya ce, "Mun ji ba kya so, yanzu ki yi haƙuri dare har zuwa gobe kin ji." Kai ta ɗaga. Anna ta ce, "Yauwa ɗiyar albarka, zo mu je ɗakina mu kwanta." Ta faɗa tana janye ta daga jikin Mas'ud ta kamo hannunta shi ma ya kama hannunta ɗayan. Suka fito. Sharif na biye da su. A falo suka zauna suka saka ta tsakiya. Sharif ya kawo mata ruwa mai sanyi Anna ta bata ta sha. Ta sauke ajiyar zuciya ta yi lamo jikin Anna. Ta lumshe idanuwanta, minti 5 ba a yi ba sai barci. Fafa ya kalli Anna ya ce, "Wai me yake faruwa da auta ne? Me yasa kuka dawo da ita? Me yasa ta ce ba ta yin auren? Cikin ma ba ta so, daman kin san da cikin ne?" Anna ta numfasa ta ce, "A'a wallahi ban sani ba, Ubangiji bai saka na gane ba. Kai irin tashin hankalin da muka shiga a can ran ta zan gane tana ciki, kuma cikin nan ko da akwai shi bai wuce satuttuka ba. Ƙila dab da za ta kwanta ciwo ta same sa, bai bayyana kansa yadda za a gane ba, amma yanzu da aka furta na ga alamunsa yanzu. Komai nata ya canza, amma wallahi likitan nan sai Allah ya saka mana. Ba mu yafe ba, lokacin fa da ya sallame mu mijinta baya nan, me yasa bai faɗa mana cikin ba mu zubar da irin alatsi ne.
Da sauri ya rufe mata baki da tafin hannunsa ya ce, "Kar ki sake faɗar hakan, me ya yi zafi? Kisa fa kika ce. Ɗan sunnar za ki zubar? Ai wallahi ko ɗan shege ne aka samu cikin zuri'ata Allah ya kiyaye to sai an haife shi. Tunda ba mu san abin da zai zama ba, bare ɗan sunna. Ina za ki je da alhakin rai? Sharif ɗaukar ta kai ta ɗakin mamanku, ke kuma ina jin ki mai ya faru a can gidan auren na Sa'adatu?" Sharif ya cicciɓi Sa'ada sama ya nufi bedroom ɗin Anna ya kwantar da ita. Ya rufe ta da abin rufa ya fito ya musu sallama ya fice zuwa ɓangarensa. Anna ɗakin mai gidanta suka shiga, a natse ta zayyane masa komai tana riƙe da hannunsa ta ce, "Na so na barka ka huta kwana 2 kafin na faɗa maka amma ka matsa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ubangiji ka shirya wannan mata idan tana da rabon shiriya cikin gaggawa. Idan ba ta shiryuwa ya Allah kai ka san yacce za ka yi da ita. Don ba zan mata mugun alkaba'i ba saboda jinin da za mu haɗa da ɗanta. Sai dai fa auren 'yata ya ƙare a wannan gida. Me za a yi da zuri'ar wannan mata? Ciki ne dai ba zan zubar ba saboda ba mu san me za ta haifa ba. Sai dai za mu dage da addu'a Allah ya sauke ta lafiya ya ba ta 'ya ko ɗa na gari." Anna ta ce, "Alhamdulillah da na samu goyon bayan raba auren nan. Sai dai ban so wannan ciki ba sam." Bayanta ya buga yana mata magana dab da kunnenta ya ce, "Insha Allah abin da za ta haifa mace ko namiji sai duniya ta yi alfahari da shi. Allah baya abu sai da dalili. Ni cikinta baya damuna. Allah ya sauke ta lafiya ya albarkaci abin cikinta. A matsayinmu na iyayenta lallaɓa ta za mu yi har mu saka mata son cikin shi kenan. Kar mu ja da ikon Allah, kina ji na?" Kai Anna ta jinjina ba ta iya cewa uffam ba, ita auren ma dai da za a raba da ta ji daɗi. Ɓangaren Yusuf kuwa barcinsa ƙalilan ne sosai yake cikin matsananciyar damuwa akan abin da Sa'ada ta masa. Ga Allah ya jarabce sa da son ɗa ko 'yar da take cikin jikinta. Tun da sassafe Murja na kunna waya saƙon Saratu ya shigo. Gyara kwanciyarta ta yi ta fara duba saƙon. "Wai me yasa kike rufe waya ne? Kin ga mijina yau yake isowa, please mu haɗu mana anjima tunda ba za mu sake haɗuwa ba sai ya tafi, kuma don Allah kar ki kira ni idan ba ni na kira ki ba, kin ji honey?" Murja ta murmusa tana danna mata kira, bugu ɗaya ta ɗaga tana faɗin, "Shiga mom. Gaskiya kina wahalar da ni da yawa, ga shi na ɗanɗana zumar ki, yaushe za mu haɗu a yau?" Murja ta ce, "Wallahi babu dama, ki yi haƙuri har mijin naki ya zo ya koma. Na yi miki alƙawarin zuwa duk lokacin da kike son ganina. Ya yaran, kin ɗauko su?" Saratu ta wani kashe murya ta ce, "Wallahi ban ɗauko su ba sai yau, please ni na zo idan ke ba za ki samu damar zuwa ba." Murja ta ce, "A'a ki yi haƙuri kawai." Saratu cikin jin haushi ta ce, "Shi kenan ai, sai an jima." Tana shirin katse kiran Murja ta ce, "Don Allah mijinki yana raye, me ya saka ki shiga cikin wannan harkar?" Saratu ta ce, "Aikin banza, da wasu rayayyun mazan ba gwara matattun ba. Shekara ta 8 da aure 'ya'yana biyu, wallahi ban taɓa jin daɗin aure ba. Na shekara ɗaya, kullum baya gari, idan ya zo baya sati, idan ya tafi sai ya fi wata bai zo ba. Sai afkin kiran waya, idan yana nan ma baya gamsar da ni, mintuna ƙalilan har ya yi ya gama. Ga ni da jaraba, Allah ya yi ni mabuƙaciya, hakan ya saka na shiga wannan harkar. Ta sanadiyyar shiga wani group na 'yan lesbian, amma farko ban san na lesbian ba ne, saboda sunan sam bai yi kalar na shashanci ba. Amma ina shiga ganin irin hotuna da bidiyos da ake turowa da hirar batsa ta boys da ake, sai kawai hankalina ya tashi. Na ji ina sha'awar les ɗin. A taƙaice sai da na yi zafafan 'yan mata biyu da matan aure uku a group ɗin. Amma 'yan matan wanda suka nutsa a cikin harkar masu wankin ido ba ni na ɓata su ba. Daga baya suka dinga faɗa a tsakaninsu wai duk kishina, dole na zubar da huɗu na ɗauki ɗaya a cikin wadda muke holewa. Yanzu haka muna tare, ba ta ƙasar ne ta yi tafiya. A yanzu daga shigata zuwa yanzu na yi amfani da mata sama da guda 100. Na ƙware fiye da tunaninki, na yi kuɗi a harkar, na yi gida ƙerarre, na yi mota duk a ɓoye mijina bai sani ba, haka iyayena, sabida fuskar mumina da suka san ni da ita. Har gobe ina nuna masu, ni yanzu ko shekara zai yi bai zo ba bana damuwa. Kin ji tarihina, to ke fa? Murja ta ce, "Turƙashi, gaskiya ke kam kin shantake ni a iskanci. Mace 100, to wallahi ni mata huɗu kawai na sani a rayuwata, sai ta biyar da nake hari na linka ki shekaru cikin harkar amma ba na kwashe-kwashe. Kuma bayan rasuwar mijina ne da na koma Saudiyya na shiga harkar. Ita ko kallo na kika cika yi za ta illata ki." Saratu ta ƙyalƙyale da dariya ta ce, "Tab, to wallahi ki faso gari ki kwashi romo. Mace huɗu ai ba za ki ƙarar da komai ba. Ni kam lungu da saƙo sai na leƙa. Yanzu tana ina mai kishin naki?" Murja ta yamutsa fuska ta ce, "Kin ga ba ruwana, kar na je na jajibo wacce za ta tonon asiri. Ni wacce ta kwanta min kaɗai nake iya haɗa jiki da ita, ki bari wallahi. Kewarta ban san tana raye ko tana mace ba," Saratu ta ce.
Allah sarki, ni kam ba na kishi tunda na san ba na tsayawa waje ɗaya. Ki rage tsoro, asirinmu zai ci gaba da rufuwa insha Allah. Bye. Idan ya koma zan kira ki tunda kin ƙi mu haɗu. Murja ta ce, ‘'yata ta haihu ba zan samu nutsuwa ba sai an yi suna. Saratu ta ce, masha Allah, Allah ya raya, zan zo barka. To masu saurare.